Kuma wannan labari, tambayar da kowa ke yi kenan: shi Najeriya na da wannan ƙarfi na ta ɗauki jiragen yaƙi ta tafi wannan ƙasa ta Benin, a ce ta daƙile wannan yunkuri na juyin mulki? Amma kulli yaumin muna nan mu kuma ana kashe mu a gida, 'yan bindiga suna ainihin warshagale walle, kowa yana cin ainihin alkakinsa yadda yake so. To a nan kuma za ka fahimci cewa abun ba iri ɗaya ba ne, Hajji Abdullahi Kwarbai. Kaga duka wayannan ƙasashe na yamma suna ƙarƙashin ECOWAS. A kuma ƙasar Benin akwai sojoji waɗanda suke ba su ba da haɗin kai ba, face ma da aka kira su, da su aka fara faɗa da waɗannan ɓangare na waɗanda suka karɓi mulki da ɓangare waɗanda suka yi magana da ainihin shi shugaba, sannan kuma aka yi ta jin ainihin harbe-harbe a wannan gari na wannan ƙasa, wannan babban birni na ainihin Jamhuriyar Benin. To, an riga waɗannan sojoji sun faɗi wuri waɗanda waɗannan jagorori na juyin mulki suke, sannan kuma sun ba da ainihin location, ma'ana daidai wuri da waɗannan waɗanda suke ainihin bore ga gwamnati suke. To kaga gwamnatin Najeriya za ta iya ɗauka a kai tsaye ta je ta ruwan bama-bamai, ta kai hare-hare a wannan wuri. To yaƙi kuma na ta'addanci, akwai lokacin da a Najeriya ainihin sojojin sama na Najeriya za su tashi ma su je su saki bom ga wanda ma ba su ba ne 'yan ta'addan. Ai kaga kwanaki maulidi ake, amma kurin suka je suka saki bama-bamai suka kashe al'umma. To wannan al'amari ya faru ba ɗaya ba, ba biyu ba. Low intelligence ne, babu, akwai suna intelligence, amma kuma waɗanda suke aikin, in ce in maka turanci, they are not intelligent. Ma'ana aiki ne na ainihin, in ce wayau, amma wanda suke aikin kamar ba su da wayau. Banda wannan kuma akwai karanci na ainihin kayan aiki yadda za a tantance hoto da kuma ainihin wuri inda 'yan ta'addan nan suke.